Ya Zakariya?
Barka da asuba.
Na gajiya. Ina ga kawai zan je in kai su da kaina. In ya so daga nan sai in wuce ofis in je in ba da uzuri. Daga nan ma na kira Naziru. Na ga kawai ka je. Kar ka damu. Na gode amma. Kin san mutanen nan abu kaɗan suke jira fa. Kawai neman iri suke su ɗora min laifi. Sun tsane ni. To ina gwaran tashin je da kaina in kai su.
To, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah, bari je ko? Sai na dawo. Okay.
Ka ji dai abin da ta ce. Ita ba ta san shi ba. Kawai dai ya kira ta ne akan zai aike ta domin ya taimake ta. Wannan shi ne abin da yake faruwa.
Amma dai kin cuce ni Saratu. Wallahi kin cuce ni, kin ci amana ta. Allah ya isa tsakanin da ke, ba zan taɓa yafe miki ba. Ki bar 'ya'yanmu a gida, ki rinka fita kina yin bara. Me na rage miki? Me ya bana kawo miki? Yanzu ga irin ta nan, ban san kina yi ba. Kin je kin jangwalo wani abun, kin raba ni da sana'ata, na fito na zo nan kin ɓata min lokaci. Allah ya isa tsakanin da ke.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi tsautsayi ne da ƙaddara, ba zan sake ba.
Kada na gabara can, rufe mutane baki. Wani irin tsautsayi a ciki? Eh? Ai ke ce ƙaddarar dama, kuma tsautsayi zamana da ke shine tsautsayi. Ba zan yafe miki ba wallahi. Kana in ce ni. Kai, kai, taka bata ja maka bata wani ta ja maka. Ofisa, yanzu ba yadda za a yi a haɗa ni da mutanen nan masu kuɗin nan in ba su haƙuri.
Gaskiya su abin da suke buƙata kuɗinsu suke buƙata halin yanzu. Idan ko kuɗinsu ba zai fita ba, case zai tashi daga nan police station ya koma kotu, abin da suke magana kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai, kai, kai. Saratu, kin ci amanar mai albasa. Kin ci amana ta Saratu.
Officer. Officer.
Sir.
Mai da wannan matar sayar.
Ok sir, tashi mu je.
To yanzu ni dai ofisa ba abin da zan ce, sai illa in ce kurum ga wata 'yan naira 40 in ya so a saya mata maganin sauro.
Sakamako, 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 sakamako na kenan. Kin sani razani ran nan na soke zo gidana.
Tun ɗazu nake nan gurin a tsaye, kana nufin baka ga zuwa na ba ne ba ko menene?
Amma kin fito kenan. Ya jikin nata?
Haihuwa ce mana, in ba haihuwa ba menene?
Haihuwa ce ta zo kenan.
Tunda har ka ji an kirawo ka an gaya maka cewa yarinya ga nan na ɗauko ta na kawo ta asibiti, ai ka san haihuwa ce ko? In ba haihuwa ba to me zai sa a kira ka? Ka zo ka min kerere a kaina.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kuka kawo mai haihuwa ne?
Eh, mu muka kawo ta.
To dan Allah gashi yanzu nan muna buƙatar hand glove da omo da haihu.
Miƙa mata ga mijinta nan.
Shikenan doctor, mun gode.
To me kake a tsaye har yanzu ba za ka tafi ka je ka kawo musu abubuwan da suke buƙata ba?
Amma ai zuwa zan yi.
To ka zo ka wuce mana ka tafi ka je ka kawo musu abubuwan da suke buƙata. Ko dan baka san ciwon haihuwa ba ne ba shi yasa.
Sakamako, sakamako, sakamako.
Sakamako, sakamako, sakamako.
Da farko ina mai farawa da sallama a gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau wannan zaman namu shine zama na biyu tun bayan barowarmu gidan bola. Abin da nake so in sanar da ku cewa shi yau rana ce da nake so kowa ya baje min kolin bukatunsa. Abin da Bature yake cewa free mind. So yau kowa ya gaya min bukatunsa da abin da yake so. Abu na biyu, ina mai so in shaida muku cewa za ku baro wannan gidan da kuke ciki, za ku koma sabon gida da na tadanar muku. Saboda haka a yau ina so in ji bukatun kowa da abin da yake so. Abin da Bature yake cewa free mind, kowa ya faɗi bukatarsa. Amma kafin nan ina so za ku bani minti ɗaya, bari in shiga in kama ruwa. Ina zuwa kafin in ji buƙatar kowa.
Mota. Wani irin wani mota? Gida kai, muna da gidan kanmu ne.
Ni gaskiya ne, ka fi ni gaskiya, an haya miki, haya muke yi. Allah wa zai haɗa miki duka, ni ma haka nake so, na ga banza zan bari ne ta wadi. Ai ba ku san wani abu ba, duk mai neman sakamako mai kyau, in dai ya bi uwa da uba, to ba zai taɓa tozarta ba, ba zai wulaƙanta ba, kuma wuta ba ta ci shi. Yawwa su ne.
To, ta sauka kenan. Masha Allah.
Wallahi yanzu ne ta sauka.
Masha Allah.
Shari'a ta ce, to wani asibiti kuke? Ko akwai, masha Allah, to wani asibiti kuke? Ko akwai wani abu da kuke buƙata?
Yanzu kuna wani asibitin? Ko akwai abin da kuke buƙata?
Salim, a'a, ba sai kin zo ba. Ranki ya daɗe, kin san matar nan ba mutunci ne da ita ba. Amma muna handala ki ne asibitin Tijjani. Kin san baba, asibitin Tijjani, kin san baba nan ne wurin shi mai shari'a. Yau mai shari'a, to shikenan, Allah raya. Bara na tashi na ɗora maka wani abu. Dan na san ba wani abu ka ci ba.
Ka ci ba.
Kafin ya bata amsa ta yanke waya.
To shi kenan. Allah ya ƙara lafiya. Bari in tashi in ɗora maka ɗan wani abu, na san baka ci komai ba, kana ta fama da zirga-zirga.
Kafin in ji bukatu, ina mai godiya a gare ku da irin goyon baya da kuke bani. Na gode ƙwarai da gaske. Lankande, yaya ake ciki batun aikin gidan mai shari'a?
Ai ni oga, san ba na ja da ikon Allah. Kaga ko sakamako na ai zai kyau.
Don wannan shi ne ƙaramar harka kusan ta ƙarshe. Sannan ina so ku sani, mun yi magana da JSD zai haɗa mu da Dini Boy. Dini Boy zai shigo ranar 15 ga wata.
Dini Boy?
Ranar 16 ga wata za mu zauna da shi. Don haka ina so kowannenku ya tashi cikin dare ya yi nafila raka'a biyu. Ya gode wa Allah sannan mu yi wa Annabi salati.
Domin neman nasararmu. Da fatan kun fahimce ni.
Assalamu alaikum Iman ita. Subhanallahi, me ya faru? A gida ko kuma kuna asibiti? Wani asibiti kuke? Masha Allah. Da fatan kina cikin lafiya Iman. Wani saƙo kuma Imam? Ina sauraron ki ƙawata. Shikenan ƙawata, wani jagwal za a shiga shi yasa kika ce haka? To shikenan. Kin ga Zakari yana sai dai ki same shi a lahira wallahi.
Sadiq, ni kan kuwa kwana biyu ko kana ganin su Imam a cikin wannan makarantar?
Me ya haɗin shi da su da kake tambaye shi?
Amina, Amina nake faɗa haka? To ni ne haɗin su da shi in baki sani ba.
Ai mutumi na ba fa wani abu take nufi ba. Ka gane ita Amina ta yi magana ta ne amma ba wai wani abu take nufi ba. So ka ɗauke shi wani personal, ka gane? Dan Allah ka yi haƙuri. Yawwa.
Au, shi kake ba haƙuri ba ma ni ba, ni nai mai laifi. Wannan cin amanar Ubangijin ba da ni za a yi shi ba. Ya rinƙa bibiyar mata aure, kaga ya zama haɗin doya da manja kenan.
Ke? Ni ke wa rashin kunya?
An yi maka, ka ɗauki mataki mana, gaskiya ce dole a faɗe ta.
Amina, kan na ƙara jin bakinki a wurin nan. Kai ki ƙara magana.
Barni baby ya ɗauka tsoronsa nake ji.
Eh? Ah, ah, haba, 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 haba. Ya za ka haɗa kanka da mace? Kai mace yanzu sai ka daki mace? To ko me take cewa ƙarfin kuɗa? Kuma daraja ta ba za ka ba nan ba.
Ka bi ta ka bata haƙuri tunda ita ta fi ni a wurinka.
Ai ba batun wai ta fi ka ba ne ba. Kawai dai ita gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Ha.
Sakamako, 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 sakamako na kenan, kin sani razani turan nan.
Amina, Amina, Amina. Haba Amina. Ban san ki da haka ba. Ya za ki zama haka kuma?
Haba Sadiq, wai shi wannan gayan me yake nufi da zai rinƙa zuwa mana da magana ta saɓar Ubangiji? To ba da ni za a saɓa wa Ubangiji ba.
Amina, ya kamata ki fahimci cewar gaba ɗaya a cikin wannan lamarin bana tare da Zax akan ƙudurinsa da son zuciyarsa. Sannan kuma duk duniya ki sani cewar ba fa shi da wanda zai je ya riƙa gaya wa damuwansa sai mu, Amina, sai mu. To don haka ya kamata mu kuma mu yi amfani da wannan damar wajen ganin mun saita shi a layi. Mu za mu fahimtar da shi ta cikin lumana ba ta cikin faɗa ba, domin faɗa ba abin da yake haifarwa in ba da na sani ba. Kin fahimta? Amma muka bi shi ta lumana sai ki ga mun saita shi yadda muke so.
Ai ni ban hana shi aikata abin da yake so ba, amma wallahi ba za a aikata haramun da ni ba.
Amina, eh, yanzu dai abin da nake so da ke, matuƙar kina so na, kina ƙaunata da gaske kamar yadda nake son ki, to dole ne ki bi abin da nake so. Don haka yanzu abin da nake so da ke, wuce mu je ki ba shi haƙuri.
Haƙuri? Ni ce zan je in ba shi haƙuri? Haba Sadiq, sake lale.
Sakamako na kenan, kin sani razani turan nan. Na soke zo gidana, matsayin matata in yi miki gata, sai gashi lokaci dai kin canja komai.
Alhamdulillahi, shi kaɗai yake a zaune, bari in je in same shi, munafukan nan ba sa nan.
Ina ta yaban halinki, kin yi mini ƙarya ashe da mijinki. Ayya sakamako, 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 sakamako.
Kin ɓoye komai ke baki da tsoron Allah ma. Kin sa ni cikin sabo, ni dai baki kyauta man ba. Kin sauyan komai, kin sa so a cikin raina. Aure kika take.
Wallahi na ji nake gaya ma, wato mai shari'a gaskiya ta yi min abin da ba zan iya manta da ita.
Ai matan nan gaskiya mutuniyar kirki ce. Dan ina mamakin irin wasu abubuwan da take yi, wallahi tallahi, na kyautatawa.
Matan nan tana da kirki, na rantse da Allah. Ka duba kuɗin da ta ɗauka ta bani ba, nake ta ɗawainiya da yarinyar nan.
Kai dai yanzu ka ce kawai mai shari'a ta ci takwara kenan.
A haba, ai ta gama cin takwara, ba kuma wanda ya isa ya hana in mata takwaran nan.
To tsohon munafiki, me kake cewa? Me kake faɗa? Maimaita abin da ka faɗa.